Idan ke mace ce, na san babban burinki bai wuce ki mallaki mijinki a tafin hannunki ba. Haka kai ma namijin, ba ka da burin da ya wuce a ce kai ne stiyarin juya matarka yadda kake so. To shirin zamantakewa na wannan makon zai ba ku sirrin mallakar miji da na mata. Ba boka, ba malam, kuma ba tare da amfani da ƙarfi ko cin zali ba. Ku biyo mu. Kyautata zamantakewar aure shi ya fi komai muhimmanci a zaman duniya. Shi yasa a wannan makon muka kawo muku ƙwararru don su ba ku satar amsa kan mallakar miji da mallakar mata. To bari mu fara da maza. Ta yaya za ka mallake matarka ka samu biyayyarta cikin ruwan sanyi? Ga Hajiya Aisha Ahali.
Hanyoyi ne sauƙaƙa da yawa. A ƙasar Hausa maza sun fi amfani da fawa akan matayensu. Amma namiji mai hikima wanda kuma yake samun kwanciyar hankali shine mai sassauƙan hali, mai kyakkyawan fata, mai ƙoƙarin kyautatawa iyalinsa, mai ƙarfin hali, mai dauriya, mai ba da uzuri. Idan namiji yana son ya saka matarsa a aljihunsa kamar yadda na faɗa, to ya zama wajibi ya kyautata halai, ya kyautata mu'amalarsa da ita. Don ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku mafi alkhairi ga iyalinsa, ya ce ni kuma na fi ku alkhairi. Don haka duk namiji, duk abin da kake so, sirrin kwanciyar hankalinka yana cikin kyautatawarka da sauƙaƙawarka. Don haka ka dinga yi wa matarka fara'a, ka yi mata kyauta, ka yaba wa hankalinta, ka girmama ta, ka kula da ita, ka sauke haƙƙoƙinka da Allah ya ɗora maka, sannan ka zama mai yawan kyautatawa.
Haƙƙun malama, kyautatawa babu irin biyayyar da ba za ta siyo maka ba. Balle ma dai a ce ka ƙara da kyautatawa iyayenta da 'yan uwanta da duk wanda ya raɓe ta. Sululub za ka cusa ta a cikin aljihunka ka kuma juya ta san ranka. Shi ma Sheikh Muhammad Awwal, wani malami da ya fi yin nazari kan zamantakewar al'umma, ya baiwa maza matakan mallakar mace.
Na farko, dole ya ji tsoron Allah cikin al'amarin shi. Duk cikin abin da yake ci akan maganar iyalinsa, dole ya ji tsoron Allah ko suna tare ko ba su tare. Abu na biyu, dole akwai girmamawa. Wadda ka ɗauko ko kuke tare da ita a matsayin mata, dole ya zamana akwai girmamawa da za ka ba ta nata na musamman, kuma ta fahimci akwai girmamawa. Abu na uku, dole ne ya zamana kana saurarenta a duk lokacin da take da wani ƙorafi, duk da cewa ba dole ne ka iya saurarenta a lokacin da ita take buƙata ba, amma duk lokacin da kai kake ganin kana da dama, ka sa ma kanka lokaci ne wanda za mu zauna mu tattauna. Tana iya tambaya me ya faru, ka ce kawai yau ina so in ji menene kike so ki faɗa. In na faɗa ai za ka fara faɗa ko za ka fara rigima, ka ce mata yau shirye nake, bismillah, duk abin da zaki faɗa na shirya. Dole ne namiji ya kasance yana da ire-iren waɗannan lokuta wanda zai saurari koma menene.
Da yawa mata mazajen da suka fi samun matsala a gidan aure su ne masu kaushin hali, masu munana zato, masu tsatsauran ra'ayi. Mazajen kuma da suka fi samun nutsuwa a gidajen aurensu su ne masu tausayawa, masu ba da uzuri, masu sauƙin hali.
Ya kuma kamata maza su san cewa ba a tirsasawa da saka tsauri wajen mallakar soyayyar mace, amma ana iya mallakar ta ta hanyar kyautatawa da mutuntawa. To ke kuma 'yar uwa, matso ki ji sirrin mallakar mijinki ba boka ba malam.
To wannan sassauƙar hanya ce ga wanda ta sani kuma take son bi. Shi namiji babu abin da ya fi buƙata kamar biyayya da ladabi, kuma dacewa da ra'ayin mace, ko in ce dacewa da ra'ayin miji shine abin da namiji ya fi so, matsawar ba saɓawa shari'a ba ne. Mace take bin ra'ayinsa, dukkan abin da yake so ta so, abin da baya so ta ki, matsawar abin nan ba saɓan Allah ba ne. Sannan daɗin daɗawa, ya kamata mace ta iya hira. Ka san an ce hira ma iyawa ce.
To 'yar uwa, a nan fa hira kawai aka ce ki iya, ba cewa aka ki iya zuba surutu ba. Kar ki je ko muskilin miji gare ki, ki hau surutu ba kuma ba full stop har sai kin kular da shi.
Sannan ta san waye mijinta, wace irin hanya za ta bi ta burge shi, saboda da yawa mata abin da ba mu sani ba, ba a burge miji ko ba a yi wa miji biyayya da abin da ranki yake so.
Shi ana burge miji ne da abin da yake burge shi, kuma ana yi mashi biyayya akan abin da yake so, ba abin da yake so ba. Don abin da yake burge mijin wata ba shine yake burge mijin wata ba. Don haka mace ta yi duba wani irin miji take aure, ta yi masa biyayya, ta iya magana, ta iya abinci, ta iya kwalliya, sannan ta iya ladabi da biyayya, sannan ta gano shi wani irin mutum ne, meye in an yi yake faranta masa, menene yake daɗaɗa masa rai, menene kuma idan ta yi zai bakanta mishi rai, yaya matsayin fishinsa yake, in ya yi fishi me ake masa ya sauko, wace irin kala ya fi so, wani irin kala ce baya so, wace magana ya fi jin daɗinta, wace magana ce baya jin daɗinta. Hatta a girki ta gane wani irin abinci ya fi so.
Sannan ki sani, ba a saka wa namiji ƙarfi wajen mallakar soyayyarsa, amma ana iya mallakarsa ta hanyar kyautatawa da biyayya.
Idan mace ta iya kula da waɗannan abubuwa, ta ji tsoron Allah, ta nuna wa mijinta soyayya, ta saurare shi a lokacin da yake fushi, ta sa shi a gaba, cikin ikon Allah da izinin Allah waɗannan suka haɗu, insha Allah ta'ala za ta mallaki mijinta, ba abin da zai siya tambaye ta.
Abu na ƙarshe shine, a duk lokacin da mata da miji suke kan turbar aure, manyan abubuwan da suke buƙata daga wajen juna su ne yarda da amincewa, sai kuma su yi ta haƙuri da juna tare da zama jarumai akan al'amuran junansu. Daga wannan makon shirin zamantakewa zai tafi hutu, sai kuma bayan wani lokaci sannan zai dawo. Idan kuna da shawarwari ko tsokaci ko kuma wasu maudu'ai da kuke so shirin ya yi duba a kansu, kuna iya aiko mana saƙo ta shafinmu na BBC Hausa Facebook ta inbox, ko kuma a shafinmu na BBC Hausa Instagram ta DM. Insha Allahu kuma za mu duba su. A madadin jagoran shirin Ali Abdullahi Tanko da kuma wanda yake ɗauka tare da tacewa har ma shirin ya zo muku yadda kuke kallon sa, Yusuf Ibrahim Yakasai. Ni mai gabatarwa Halima Umar Sale nake cewa a yi azumi lafiya kuma a sallace lafiya. Sai shirin ya dawo.